Arewa, ya ne albishirinku? We are the first northern artist to be on Boomplay.
First
First northern artist
to be on Boomplay.
Ah, na record be that.
Can you see how happy I am?
Na record.
Kundin Sumayya.
Inda as inda as ba na gani ga. Assalamu alaikum, barka da dawowa tashar YouTube ina ne ce taku Sumayya Abubakar. Ga wanda suke dawowa, na gode, na gode sosai da dawowa don ku ji labarai na. Sannan kuma in har yau kuke fara ganin fuska na, suna na kamar inda na faɗa a baya Sumayya Abubakar, kuma ina kawo labarai na gida da na waje, ina kawo tattaunawa da mutane da masana game da abubuwa da ke faruwa na yau da kullum a cikin al'ummar mu. Saboda haka ku garzaya da danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa saboda ku san duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo, kuma saboda ku shigo cikin wannan family ɗin, dan nan family ne. Sannan kuma a comment ɗinku zan so in ji menene ra'ayinku game da duk labaran da nake kawowa. To da wannan kuma sai da in ce mu garzaya cikin labarin domin mu san me ke faruwa a al'umma. Kamar yadda kuka gani daga farkon bidiyon, inda Safara'u da Mr. 442 suka yi magana, suka ce su ne na farko da aka yi wa interview a Boomplay app kenan, wanda aka sani wadda ake amfani da shi saboda a saurari waƙoƙi. To kuma kusan streaming ne shi, kuma da shi in har ana sauraron waƙa kuɗi na shiga account ɗinka. To su suka fito suna murna cewa su ne farko 'yan arewa, mawaƙan arewa da suka shiga Boomplay a interview, inda mutane aka ce ai ƙarya suke saboda ba su ne farko a Boomplay ba, akwai kamar su Classic, irin su BOC, su DJ AB, duka a Boomplay. Amma sai wani daga cikin masoyansu ya ce amma a dukansu ba wanda aka yi wa interview sai su Safara'u da wato Mr. 442. Wasu kuma suka ce an yi masauran su ma interview. Wannan cece kucen nan na ga har yanzu ana kan yi. Saboda haka zan so in ji ra'ayoyinku game da wannan abin. Shin Safara'u da Mr. 442 ne farko da aka yi wa interview a Boomplay ko kuma yaya? Ko ma dai wanne ne, farin ciki ne ga arewacin Najeriya a ce mawaka sun fara samun hanyoyi da za su sai da waƙoƙinsu su samu kuɗi. Gaskiya. Da wannan kuma sai dai in ce mu je labari na gaba. Maganar waƙa kuma za a ci gaba, inda aka ga North East suka ajiye hotuna da ɗan bidiyo ƙananu ƙananu, ji Bature ya ce snippet, wato kaɗan kaɗan na ɗan kwaɗaita mana cewa za su sako wani sabon waƙa wadda yake ƙunshe da irin su Lilin Baba, Umar M Sharif, A1 Ba da Murja. Mun ga Murja Ibrahim ita ma tana cikin su, inda wasu har suka ta tsokaci a dama ba TikToker ce ba. To yar Murja aka ce ita ma yar Kannywood ce, kuma ko da ba yar Kannywood ba ce, shi dama mawaƙi yakan ɗauko duk wanda ya ga dama ya saka a cikin bidiyon shi, kuma idan bidiyo ta samu karɓuwa, to kuma kusan Murja tana da masoyanta ita ma a TikTok. So abin da ya ɗan kwaɗaita wa mutane inda ake jira a ga wani waƙa za su sako. To a jiya sun sako hoto wanda aka ce sunan waƙan Kalan Aure, kuma za su saki waƙan gobe Juma'a, wato 26 ga watan Agusta kenan, kuma za a sako shi ƙarfe 8 na dare. Saboda haka mu sa ido domin mu ji waƙan North East Records, saboda waƙoƙi in aka haɗu haka za ku ga akwai daɗi ne da shi. To mu ma muna sa ido don mu ji wannan waƙa. Magana waƙa ma akwai, na ga Ado Gwanja shi ma ya sako wani sabon waƙa Chess, inda har kowa na ta magana, aka ce Ado dai dama ya dawo. Shi Ado kam Gwanja an san shi da sako waƙoƙi na rawa wanda za a ce na biki, inda za a ɗaya nishaɗi da shi. Yanzu kam waƙon ma har na ga mutane an fara yin bidiyo da shi a TikTok. Gaskiya dole fa mu gode wa TikTok. Zuwan TikTok ya ɗan kawo ma mawaƙanmu hanyoyi da dama da mutane za su san waƙa. Kuma in aka sani, to kaga za a iya komawa ta applications daban-daban da za a iya streaming saboda a saurari wannan waƙan, shi kuma mawaƙi ya samu kuɗin shi. Saboda gaskiya waƙa kan akwai wahala wanda ya kamata in har kai kuɗinka ya dawo maka. Mu je labari na gaba. Labari na gaba kuma ya kawo mana Sarki Ali Nuhu, wanda aka ga cewa ya haɗa wani ɗan nishaɗi kamar dinner haka a Cilantro, wato na Kano, inda ya haɗo cast and crew issue, wato duk wanda suke cikin fim ɗin Alaƙa da 'yan kamaran ma duka, 'yan bayan fage duka ya haɗo su suka yi dinner a wurin, inda yake yaba musu saboda Alaƙa na ga ya kai har ya kai season 3.
Kuma inda yake yaba musu, yake cewa ya gode da haɗin kan da suka bashi da kowa ya tafa wa kansa. Duk dai bidiyon kamar inda kuke gani, yake nuna godiyan shi ga cast da crew ɗin shi, kuma yake urging ɗinsu, wato yake ce masu cewa to su ƙara himma saboda a ci gaba da kawo ma mu kenan 'yan kallo abubuwa masu daɗi game da fim ɗin Alaƙa. To gaskiya wannan abun na yaba wa Sarki, saboda ni ma sai da na commenting na cewa wannan kam shine team bonding, wato kowa ya fahimci juna, a so juna, a ƙara shakuwa, a sake, saboda a samu a fito da abu inda ya kamata. Akan yi shi, amma na ga Kannywood kan ba wai abu ne da muka saba gani ba. So wannan abun gaskiya ya yi daɗi sosai, saboda shi fim fa ana son kowa ya kawo best ɗin shi. Kuma in har a matsayinka na jarumi ka samu wuri wanda ka sake da sauran co-actors ɗinka, wato wanda kuna fim ɗin tare, da ka ji daɗin kawo best ɗinka ma wannan role ɗin da za ka hawa kenan. Saboda haka wannan abin kam dole mu jinjina wa Sarki Ali cewa ya yi ƙoƙari sosai sosai. Saboda haka mu tafa wa Sarki Ali da kuma sauran cast and crew na fim ɗin Alaƙa da kuma sauran cast and crew na sauran fina-finai ma. Duk muna ganin ƙoƙarin ku, Allah ya ƙara arziki. Mu je ga labari na gaba. Mu koma ga Nollywood. Jiya kuma, wato 24 ga watan Agusta, shine birthday na Funke Akindele Bello, wanda aka fi sani da Jenifa na Jenifa Diary. Ta ma producer ce, actress ce, director ce. Tana da kuma kamfaninta na producing film ɗinta, wato Sin One Production. Tana fina-finanta da dama. So jiya ne birthday ɗinta, kuma masoya, abokan aikinta, kowa ya mata fatan alkhairi da kuma taya ta murnan ƙara shekara da ta sake yi. To Allah biya mata bukatunta na alkhairi. Labari na gaba kuma, jarumin Nollywood, wato Rex kenan, wanda aka fi sani da Baba Rex O, ya nuna farin cikin shi da godiya ga Allah, inda yake cewa ya samu ya siya sabon gida. Kuma gida a wannan zamanin kam ka samu har ka siya, dole kam a taya ka farin ciki. To a mutum ne da aka san shi ya daɗe a industry na Nollywood, ya fara da film a hankali, ina ga yanzu ya fara producing, kuma yana yin comedy, wato wasan barkwanci kenan. Ya daɗe gaskiya a industry. To yanzu nan da har Allah ya bashi iko ya fara moran wannan wahalan da ya yi a baya, dole mu tashi farin ciki. Nake cewa Allah ya ƙara arziki, mu kuma mu ma Allah ya bamu namu. Na gaba kuma za mu wuce ga labarin Idris Abdulkarim. Idris Abdulkarim dai shine wani mawaƙi wanda ya Najeriya jaga jaga, everywhere scatter scatter. Idris ya daɗe kam yana waƙa, ga mutanen da za su iya tuna waƙoƙin shi da dama. To kwanaki, ko in ce watanni da suka wuce, Idris ya fito a shafin shi na Instagram inda yake cewa baya da lafiya, an gane yana da ciwon ƙoda. Kuma ana ganin akan ƙodar shi gaba ɗaya sun riga sun lalace, ana buƙatar kuɗi da za a canja mai ƙoda. Da kusan da ma neman ƙoda yake, amma ka samu wanda za a cire ƙodar shi, shi kuɗin yin operation ɗin ma wani aiki ne. Shi dialysis ɗin ma da za a dinga yi, wato abubuwan magungunan da za a dinga baka kafin lokacin da za a sa shi surgery ɗin da za a yi maka, da za a canja maka shi ƙodan ma wani kuɗi ne. To ya fito yana neman tallafi a wurin masoya haka da abokan arziki, saboda in za mu yi maganan gaskiya, mun san cewa mawaƙan da ba su mora samu a cikin waƙa kam a da kamar inda 'yan yanzu suke samu ba. So shine yasa mutane da dama aka haɗa wani GoFundMe account, wato inda za a ta roƙan mutane a ce to ga account number, idan kuna son ku taimaka ma wani kaza. Kowa zai ɗan kawo ɗan biyar in shi, 10, 100, 1000, duk kuɗin da adadin da kai zaka iya, haka za a haɗa da yawa, sannan kuma sai a tura musu su kuma. To masha Allah, an samu an haɗa kuɗi inda har ya nuna godiyan shi, kuma an samu har an yi wannan surgery, inda ya fito a shafin shi na Instagram yake miƙa godiyan shi ga masoya da Allah da kowa da kowa da suka taimaka mai, da suka kikira shi ma a waya inda suke duba lafiyan shi, yake cewa surgery in ya yi kuma an fito lafiya kalau. Yanzu haka yana nan yana jinya, kuma insha Allahu yana fatan wannan shine ƙarshen ciwon nashi. Mu kuma muna mai fatan alkhairi. Ina mai fata cewa Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Duk wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma masu lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Ga labari na gaba kuma. Watannin baya da suka wuce, kusan watanni ina ga 4 zuwa 5 haka, Davido ya fito a shafin shi na Twitter yake cewa yana da miliyan 20 da zai ba ma kyauta ma mutane 20.
Wato idan har kana da wani sana'a a ranka da kake so ka fara, to ka rubuta mishi sana'an da kake so kuma da hanyoyin da zaka bi don cewa ka cimma wannan burinka. Wanda suka burge shi zai zaɓi guda 20 ya ba su miliyan 20. Mutane da yawa suka fito, aka ta yi, aka ta rubutu. To har watanni dai suka shafe ba a ji shi ba. Shine wani, wato Daniel Regha, wanda aka fi sani da mutumin da shi aikin shi kenan, blogger ne, zai kira in har celebrity ya wani abu da bai kwanta mai ba sai ya baka ansa. To shine fito yake magana, ya ce, "To Davido fa, mun ji ka shiru, watanni sun wuce, kayi alkawarin zaka ba da miliyan 20, ina yake? Ka sa mutane sun cire kunya, sun fito da abubuwansu sun sassaka a social media, an yi tagging ɗinka sabida dai a samu kuɗin da kai alkawari, kuma har yanzu na an ga cewa baka yi magana ba." Davido kawai abin da ya faɗa shine, "Wow." Gaba ɗaya ya manta. Kusa wani abu da Davido akwai cara. To wani lokaci zaka ga kayi caran kaman irin zaka iya yi, sai kuma bayan kaɗan ƙanƙanin lokaci sai ka tuna cewa ai akwai fa abin da ya kamata in yi da miliyan 20 ɗin nan. To shine wannan, shi fa kyauta in zaka yi shi fa ka yi shi a lokacin. In har ya riga ya wuce, to zaka ga wani abubuwa sun zo da za su ma fita ƙarfin ka, ba wai irin kai ne ka so ba, amma wani abu zai zo sai ka ga kana buƙatan wannan kuɗin ka yi wannan abin da shi, kuma sai ka ga abu ya wuce. So kyauta gaskiya in zaka yi, duk lokacin da ka ga in har kana da shi, ka yi kawai a lokacin. Labari na gaba kuma an taɓa wato Giant of Africa wanda aka fi sani da Burna Boy. Zaka ga wani abu da masoya ko mabiyan mutane, kamar mawaka haka ko jarumai na fim haka suke yi. Zaka suna ƙoƙarin haɗa mutane biyu faɗa, ko mawaka ko jarumai. Abin da aka ta yi kenan tsakanin Davido da Wizkid. Wannan ya ce ayan Wizkid ya ce kaza, wannan ya ce Davido ya ce kaza, kuma yana faruwa da mutanensu wanda suke tare da su, har ya zo ya ci gaba da tafiya har zuwa masoyansu kenan na shafin yanar gizo. To irin wani abubuwan suna faruwa da dama. To Wizkid kuma da aka zo yanzu na an ga cewa Wizkid da Davido kamar sun dan shirya, saka koma kuma Wizkid da Burna Boy. Masoyan Wizkid gaskiya in zai magana suna da, ba na son ya zo a matsayin kamar zagi, amma ba sa jin magana, suna da ɗauko damuwa, suna da neman faɗa, suna poking mutum, like ka zo ka tsunguli ka mintsili mutum, ka kun gane irin wannan abubuwa. Fan ɗin Wizkid ne, fake accounts guda biyu aka yi, sai aka sa ɗaya kamar irin budurwan Burna Boy na da, wato Stefflon Don, ɗaya kuma aka sa kaman Offset, wato mijin Cardi B kenan, mawaƙi ne shi ma, rapper ne. Inda a shafin Offset ɗin, wato fake account ɗin shi, saboda ba ainihin account ɗin Offset ɗin bane, inda ake cewa yana son yayi waka da Burna Boy, kuma Burna Boy waka shi na da daɗi, duk da cewa ba Burna Boy ya so ba, shi ya so Wizkid ne, amma kuma Wizkid yana da tsada, saboda haka dole ya tafi ma wanda bai kai Wizkid ba. Kun ga an kai an zagi Burna Boy kenan a wannan, har da tagging ɗin shi, kusa cewa Offset dai ba zai irin wannan maganan ba a Instagram. Sai kuma a pejin shi fake account ɗin shi kuma na Stefflon Don, tsohuwar budurwar Burna Boy, kuma sai aka ce wai Burna Boy bayi da hankali, ta bar shi ne saboda bai iya bata baby ba. An san cewa masoyan Wizkid ne, don a duk maganan da aka yi sai da aka sa Wizkid a ciki. To wannan abun sai ya tunzura Burna Boy, ran shi ya ɓaci, wanda ya sa shi sai da ya amsa. Kuma amsan da ya basu shine ke cewa matsalar mu shine mutanen mu, mutum yana da ƙarancin ilimi, wanda duk abin da ya gani sai ya yi magana, ko kuma kawai ka dinga faɗan wani abu da babu hankali a ciki kawai saboda ka tada tarzoma ko kuma saboda a ce kai kana da wayo ko wani abu. Ya dai musu kaman zagi. To bai jima ba ma dai ya deleting comment din, amma kafin ya deleting mutane an riga an gani, inda kowa ya fara magana, sai ya kawo fada tsakanin masoyan Burna Boy da masoyan Wizkid. Aka ta cewa dama mutanen Wizkid suna da matsala sosai, masoyan shi komai nasu kaman da fada ne, sai an yi zagi, sai an kaskantar da wani kafin a nuna cewa Wizkid yana da girma ne koya. Kuma gaskiya ne, mawakan nan ko jaruman nan su fito da kansu suna tsayar da masoyansu da yin wasu abubuwa, because akwai wani abu da toxicity wallahi, shine wato abu a ce kai masoyanka ne kullum masu son fitina, babu daɗi. Dole tun da har ka san mutane nan suna sauraron abin da kake cewa ana son ka, to dole ka fito ka tsawata musu ko kuma ka dan lallashe su, ka ce musu, "A'a, bana son kuna yin haka haka," ka za su saurare ka.
So gaskiya, even though na san Wizkid ba mutum ne mai magana ba, ya kamata ya dan fito ya ma masoyan shi da mabiyan shi magana su daina kawo wani fada, a daina comparison. Shi already duniya an riga an san cewa akwai competition, akwai gasa. In har kuna masana'anta ɗaya, dole irin kowa na ɗan ƙoƙarin nashi, kuma ba za a rasa ɗayan biyu da za a iya cewa wane ya fi wane ba. Amma kuma bai kamata ana yin shi da har sai an kaskantar da wani tukunna saboda a nuna kai ne kake ci gaba. Gaskiya wannan irin magana yana bani ciwon kai. Labari na gaba. Mu je ga Hollywood kuma, wato labarin waje kenan, inda na kawo muku labarin Jennifer Lopez, mawaƙiyan nan, da kuma Ben Affleck. Jennifer Lopez dai da Ben Affleck sun yi soyayya da dadewa. Ina ga kusan 2001 suka fara soyayya ko zuwa 2003, inda har suka yi baiko. Kuma a shekara na 2003 din soyayyar ta tarwatse, suka rabu, inda ita Jennifer Lopez ta je ta auri wani ɗan garin su, Marc Anthony kenan, suka yi har ta haifi 'yan biyu da shi. Sannan kuma shi kuma Ben Affleck ya samu ya auri Jennifer Garner, wata actress kenan da suka yi fim tare. Kar ku manta Ben Affleck shi ma jarumi ne, shine wanda ya yi Batman, ɗaya daga cikin fim ɗin shi kenan da ya yi suna, amma ya fina-finai da dama. Dukansu dai sun zo auren su ya ƙare, inda kawai aka zo aka gansu tare, kuma dawowansu bai jima ba, da ɗan watanni kaɗan suka yi aure. Inda farko suka je suka yi aure a Las Vegas. Las Vegas, aure irin auren da a cikin kwana ɗaya ku ya haɗa auren ku. To shine suka je suka yi, inda Ben Affleck ya fito ya ce wannan auren kamar nashi ne, shine ya so wannan auren da babu hayaniya, amma kuma zai ba ma Jennifer Lopez abin da take so. To su wannan sun yi a watan Yuli ne, amma kuma a wannan watan Agusta ɗin nan, wato 20 ga watan nan, suka yi irin wanda Jennifer Lopez take so a wani gari na Georgia, inda gidan Ben Affleck yake, inda suka tara masoyansu da dama, duk da dai ba mutane da yawa sosai, amma an yi shi inda Jennifer Lopez take so, saboda an san Jennifer mace ce mai son gayu, mai son irin ayi abu in style, mutane da yawa su zozzo a gani. Wannan auren soyayyan kuma musu farin ciki, kowa ya zo da nashi 'ya'yan ne a cikin auren. Allah ya ba su zaman lafiya. Mu je kuma ga Bollywood. Kusa Allah, 'yan midiyan Bollywood ko daban suke da 'yan midiyan ko ina a duniya. Kun ga Bollywood, za ku ga akwai 'yan midiyan su a airport suna jira, kamar irin mu da muke da train station, za ku gansu a train station suna jira, za ku gansu a kofan gidan mutum. In har kai wani babban jarumi ne ko babban ɗan siyasa ne, akwai inda mu a Najeriya za ku ga ana tura 'yan media ministries na gwamnati. To shi na ana tuttura su inda labarai suke ne, ko kofan gidan Shah Rukh Khan, ko kofan gidan Salman Khan, ko kuma a je airport a zauna. To dai kwanaki biyu a airport suna zaune, kawai sai aka ga matan Shah Rukh Khan, Gauri Khan kenan, da yariyan ta Suneha, inda aka ga ba dai san mina za su ba, kawai dai in aka ga mutum a airport za a ɗauki hoton shi. To shi ne ma na ce ni ma in kawo muku ku gani. Sannan kuma aka sake ganin Malaika Arora, ita ma jaruma ce, da mijinta na da, wato Arbaz Khan, yayan Salman Khan kenan, saboda suna da yaro da juna kafin suka rabu. To shi ma yaron yanzu za a kai shi Turai yayi karatu, shine suka rako shi tare airport. To shine su ma 'yan media sun samu abin kwasa. To an kawo, shine ni ma na kawo muku. To irin wani abu gaskiya ne a nawa ra'ayi yana da daɗi a ce mata da miji ko da an rabu, da shawara in har ya shafi wannan 'ya'yan, to dole fa ku yi ta tare gaskiya, sabida ba sabida kanku ba, ba sabida girman kanku ba, ba saboda tsanan da kuka wa juna ba, sai dai sabida wannan yaran. Da wannan kuma na kawo muku ƙarshen labari na yau, da fatan na nishaɗantar da ku. Zan kuma so a ce in ji ra'ayoyinku game da duk labaran da na kawo a comment section. Da Allah ku fafaɗa mini ra'ayoyinku a comment section. Sai dai in ce na gode, da Allah a bawa video ina like. Za ku iya bibiya na a social media handles ina na Instagram, Twitter, TikTok da dai sauransu, duk zan ajiye su a nan. Sai dai in ce na gode, kada ku manta ai subscribing. Sunana Sumaya Abubakar, mu kasance tare da ku a bidiyo na gaba a tasha ɗin nan na Kundin Sumayya. Sai an jima.
Kundin Sumayya.